Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki. Kamar yadda muka saba kawo muku update game da lamurka da ke tafiya kan hidiman Facebook monetization. To, a wannan gaban mun zo ne mu amsa tambaya game da tambayar da ɗaya daga cikin mabiyanmu ya yi, wanda za ku gan shi kamar haka, gashi nan kuna gani. Yana tambaya ne ya dai ya samu ya magance wannan issue ɗin da ya samu sakamakon wani posting da yi wanda bai sani ba ko kuma ya something like that dai, gashi nan kuna gani. To, insha Allah a sannu a hankali a cikin wannan bidiyon za mu bi da ku daki daki ta inda za ku bi in ku gane matsalan page ɗinku, sannan kuma ku cire shi in akwai, in kuma babu ku tabbatar da babu, kuma sannan ku gane wasu videos ne ko kuma wani posting ne kuka yi wanda ya sabbaba muku wannan matsalar da kuka samu, sannan kuma ya da ku yi cire shi baki ɗaya ya rabu da page ɗinku, ba wai ku yi deleting ɗinsa ya bar cikin profile ɗinku amma kuma yana nan a tare da account ɗinku a wani gefe ba. Insha Allah a sannu a hankali ku biyo mu. Kar dai ku manta, don ƙara mana ƙarfin gwiwa akan wannan gabatarwar da muke muku, ku bi mu da share, like da comment. Comment ɗin kuma ya kasance ko da za ku yi akan tambayoyin da kuke da shi, insha Allahu za mu bibiyi comment ɗin, kuma in Allah ya da za mu amsa muku. Kasance tare da mu.
Yawwa, yanzu haka kamar misali ga mu a cikin, na ɗauko waya na, sai in shiga Facebook. Idan na shiga Facebook ɗina, sai in shiga nan. In na shiga nan, sai in je kai tsaye in danna professional dashboard. Idan na danna professional dashboard, sai in wuce kai tsaye in scrolling zuwa ƙasa. Idan na yi scrolling zuwa ƙasa, sai in danna page recommendation. Idan na danna page recommendation, kaga page ya gwada nan page recommendable, ko nan ma gashi page recommendable, ga bayani da suka ga bayanai. To, nan sai mu zo mu danna page status. Idan muka shiga page status ɗin nan, kun ga nan wannan backup page ina ne, gashi nan ya gwada Alkasim page has no issue, sannan kuma gashi yayi ticking green. To, idan da yana da matsala, akwai matsala a page ɗin, abin zai ticking za mu ga ja ne ko kuma yellow. To, idan ya je ja, ya zo kasance ja ne a gurin, zai zama na to page ɗin ya samu matsala sosai sosai, amma in yellow ne da ɗan sauƙi sauƙin shawo kansa. Sannan sai mu duba nan, gashi sun ƙara nan "Good news, no violation to show." Nan kuma sun gwada "If content on a page goes against our community standard, it can put the page at risk for restriction." Gashi muna gani. To, kun ga wannan kenan. Wannan ya gwada page ɗin bai da matsalan komai kenan. Sai kuma mu je mu duba nan wajen restricted monetization ɗin nan, sai mu duba. Ka gani, for instance sai mu shiga nan na ƙasan, sai mu duba, muna da dama. Kaga nan akwai eligibility na wannan page ɗin. Kun ga nan page ɗin da shike ban cika mu'amala da shi ba ne ma, ban ma dai ban da shike dai backup page ne. Wannan dai ina ɗan yin illustrating ne saboda mutanen mu su gane. Ga nan inda suka yi ticking green ɗin nan, inda ya tabbatar da cewa Nigerian ta samu daman kasancewa cikin wannan tsarin. Nan kuma wasu dokoki ne da aka cika in ka kai. Nan kuma yanayin girman followers ɗinka ne, da kuma nan abunan ɗinka a minute views ɗinka. To, in ka samu dai sun ticking green, to tabbas wayanka ko kuma ita page ɗinka ba ta da matsala. Abu na gaba kuma shine wanda idan muka je haka muka fice daga nan, mun duba lafiyar page ɗinmu tana nan lafiya ƙalau. To, idan kuma muna so mu je mu duba cewa akwai matsala a dangane da page ɗinmu da yake ɓoye wanda ba mu sani ba, in muka dawo ga nan, sai mu scrolling mu zo ƙasa, sai mu zo nan help support ɗin nan. Idan muka shiga help support ɗin nan, sai mu shiga nan support inbox. Idan muka shiga support inbox, to in muna so mu ga kwantaccen abin da yake ƙasa, ko muna da violation ko babu, sai mu danna your alert. Kaga wannan ya gwada cewa page ɗin lafiyar ta ƙalau, babu wani violation, babu komai. "Thank you for helping to keep Facebook safe for everyone." Kaga ba violation kenan. To, idan kuma kana so ka ga cewa akwai wani report da suka yi ko kai, Akan wani, to sai ka duba nan ka gani. Kaga nan ma nan ba violation. To, ƙarin bayani akan wannan na wajen your alert ɗin nan, in ka shiga, idan da akwai violation za ka gansu a jere. To in ka gansu a jere a cikin nan, ni da shike wannan babu ma ba matsalan ne shi yasa ba ku gansu ba. Amma inda akwai bidiyon da ya bani matsala a page ɗin, za su zayyano shi a nan gurin. In suka zayyano, sai ka bi su one by one ka yi deleting ɗin su. In ka yi deleting ɗin su, sannan kuma kada ka yi la'akari da cewa abun ɗin ya baka followers da yawa, ko kuma kana tunanin za ka rasa wasu abubuwa da suka ƙunshi, ko kuma wani bidiyon ka da ya baka followers da yawa, an samu views da yawa a kai kaza da kaza. Kar ka yi la'akari da wannan. Kai dai ka yi la'akari da cewa yanzu kana son ka samu sauƙi ne, kamar lafiya ne ke neman lafiya. In ya je asibiti ba ruwansa da ni wane ne ko kai wane ne, a'a, buƙatan ka yi gyara ne, ka saurari abin da likita da ya ce maka. To abin da za ka yi kenan a nan, ka yi deleting ɗin bidiyon kwata-kwata ya tafi abinsa. Kada ka damu da cewa wai kana da buƙatan wasu dogon followers akan ko kuma ka tara followers akan wannan. Wannan a taƙaice kenan. Kuma nan gaba insha Allahu za mu zo za mu ci gaba da kawo muku daki-daki yanda dai abubuwan za su na gudana, yanda za mu kiyaye lafiyan page ɗinmu. Mun gode.